Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya kawo mu wannan rana. Yau muna ranar Talata, 29 ga watan 11, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai yau muna 27 ga watan Mai, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2025. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan makaranta, Madrasatu Ta'limus Sunna Malam Kwabin Yari Jega. Insha Allah abin da za mu yi magana a kansa shine falalar kwanaki 10 na watan Zulhijja. Sai dai kamar yadda aka saba ji, ko da an ji canzawan murya, Allah ya ƙaddari malam ya yi tafiya kamar yadda mutane suka sani. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kai sa lafiya, ya dawo mana da shi lafiya. Allah ya sa su yi aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe, wanda Allah maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi. To insha Allah a matsayinmu na ƙananan ɗalibai, za mu yi taking over bakin gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya yassare muna. Za mu ba da bakin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mu, kamun Allah ya dawo da su. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya yi muna jagora. Za mu magana a taƙaice game da abin da ya shafi kwanaki 10 na watan Zulhijja. Kamar yadda muka sani, muna fuskantar waɗannan kwanakin. Waɗannan kwanakin kwanaki ne masu daraja. Ƙasar Saudiya ta ba da sanarwa cewa gobe 1 ga watan Zulhijja. To Najeriya abban da masaniya, ban sani ba, yana yiwuwa gobe 1 gare mu mu ma, yana yiwuwa kuma banda gobe. To kuma dai ƙaƙa ne ba mu nesa ga shiga waɗannan kwanakin. Yana yiwuwa gobe ma su fara. To waɗanga kwanakin ba ɗaya suke ga kowaɗanne irin kwanaki ba. Kwanaki na waɗanda duk musulmi bai wasa da su. Malamai suka ce, in dai yini aka magana, yini ba kwana ba, ba dare ba, to waɗanga kwanaki guda 10 da za mu shiga sun yi yinin watan Ramadana. Kwana 10, ka dubi goman ƙarshe fa na Ramadana. To amma in dai yini aka magana ba dare ba, to waɗanga kwanakin yininsu ya ma yinin goman ƙarshe na watan Ramadana. Su goman ƙarshe na Ramadana in ana magana kwana ne, dare, to shi wannan babu daren da ya kai mu wannan. To ashe kaga kwanaki na waɗanda suke na musamman. Allah maɗaukakin sarki ya rantse da waɗannan kwanakin. Allah ya ce, "Wal fajr wa layalin ashr." Allah ya rantsuwa da alfijir. Malamai suka ce, shin wannan alfijir ɗin da Allah ya rantse da shi, shin mutlaqin alfijir na Allah ya rantse da shi, ko ko a'a, alfijirin kwanakin 10 na watan Zulhijja? Sai zan bayan Allah ya rantse da su game guda 10 ko, kuma Allah ya rantse da kowane irin kwana, kowane kwanan ɗaya bayan ɗaya, alfijirin kowane yini na kwanakin. Akwai malaman da suka ɗauka haka. To koma dai yana Allah ya rantse da kwanakin. Allah ya ce musu, "Wal fajr wa layalin ashr." Al-Imam Ibn Kathir, kamar da ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas da Ibn Zubair da Mujahid da waninsu daga cikin manyan malamai, malaman tafsir suka ce, "Al-muradu biha ashru Dhul-Hijja." Daga ce kwanakin da aka nufi shine kwanaki guda 10 na watan Zulhijja, su ake nufi. To in Allah ya rantse da abu, yana nuni akan cewa abun nan fa yana da girma, ba ɗan ƙaramin abu ba ne. Duk Allah bai rantsuwa da ƙaramin abu. Duk kaji Allah ya rantse da abu, to abin nan babba na. Wannan ne yasa Allah ya rantse da Annabi. Saboda mi? Allah ya amruka innahu lafi sakaratihim ya'mahun. Allah ya rantse da rana, wa shamsi wa duhaha, ya rantse da wata, wal qamari idza talaha, ya rantse da yini, wan nahari idza jallaha, ya rantse da dare, wal layli idza, ya rantse da sama.
Was sama'i wa ma bana, ya rantse wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawaha. To dukkan ji Allah ya yi rantsuwa da abu, to abun nan babba na, ba ƙaramin abu ba ne. To yana nuna cewa waɗannan kwanakin da za mu shiga manyan kwanaki ne Allah ya rantsuwa da su. Wannan kawai ya isa ya nuna mana ba ƙananan kwanaki ba ne. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a suratul Hajj: wa yuzkaru smullahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am liyashhadu manafi'a lahum. Ko wa yuzkaru smullahi fi ayyamin ma'lumatin, fi ayyamin ma'lumatin. Abdullahi bin Abbas ya ce ayyamin ma'lumatin din ya ce su ne kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Kwanaki guda 10 na watan Zulhijja waɗanda za mu shiga cikinsu a gobe idan Allah ya kai mu. Hadisi ya tabbata, hadisi Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu waɗansu kwanaki waɗanda aiki nagari Allah ya hiso a yi aiki nagari a cikin waɗannan kwanaki irin kwanakin ga guda 10. Duk wasu kwanakin duniya babu kwanakin da Allah ka so a yi mai aiki na alheri irin waɗanga kwanakin guda 10. Irin waɗanga kwanakin guda 10 na watan Zulhijja. Aiki cikinsu ana lunka lada, aiki cikinsu a yinin ake magana, ba ma daren ba, yinin. Yininsu ba ƙaramin yini ba ne. Allah ya hiso a yi mai aiki a cikin waɗanga kwanakin, kwanaki guda 10. Da haka ba kwanaki ne na wasa ba. Na'am. Ya'ani ayyamar ashiri, yana nufin kwanaki guda nawa? Guda 10. Qalu ya Rasulullahi walal jihadu fi sabilillah? Suka ce shin ya manzo Allah, sahabbai suka ce ya manzo Allah, shin duk da jihadi saboda Allah? Yanzu mutumin da ya hita da takobi da dukiyarsa ya je jihadi. Qala, sai ya ce wala jihadu fi sabilillah, ko jihadi, kari matsayin jihadi ba, wanda jihadi yana cikin manya-manyan ibadodi, manya-manyan ayyuka, ya mahi aikin hajji. Duk da jihadi, annabi ya ce ko jihadi bai kai lada a yi aiki a cikin waɗanda kwanaki guda 10 ba. Amma sai annabi ya togaciya, ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai wanda ya hita jihadi da kai ne da dukiya ta yi, falam yarji min zalika shay'un, bai dawo da komai ba. Shine a'la maratibul jihad, shine mafi kololuwan matakan jihadi. Ka hita a kashe ka, duba in za ka hita jihadin, ka hita da kuɗinka da rangamarka da duk abin da kan mallaka, ka te wurin jihadin duk abin da kan mallaka ya ƙare wurin jihadi kuma a kashe ka. To shi an mafi ƙololuwan jihadi kenan. To wanda ya yi haka shi ɗan ya kai ladaka in kai aikin ƙwarai a cikin waɗanda kwanakin. Wanda ya ta jihadi an ha kashe shi, dukiya ta kuma ta ƙare a wurin jihadin, to shi kaɗai ya kai, wato ya kai ladaka. A ruwa daga Sa'id ibn Jubair daga Ibn Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min amalin azka inda Allah azza wa jal wala a'zamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki wanda ya hi tsarki a wurin Allah, ya hi soyuwa a wurin Allah, ya hi girman lada a wurin Allah irin mutum ya yi aiki a cikin waɗanga kwanakin guda 10. Kwanaki 10 na sallah ko? Ba rana na 10 aka layya ba? To waɗannan kwanakin guda 10. Fahiya ayyamun fadila. Waɗannan kwanaki kwanaki na masu falala, wa auqatun mubaraka, lokuta na masu tarin albarka. Da haka ku girmama su, ku yi ƙoƙari ku ganimanci waɗanga kwanakin guda 10. Sannan a hadisin annabi ya ce al'amalu salih ko? Kaga mutlaqul amal, kawai aiki aka ce, ba a ce kaza ba. To amma kuma aikin sai aka ce al'amalu salih, aiki na ƙwarai, aiki na gari. To shi ko aiki ba a ce mai amalu salih sai ya cika sharuɗa kamar haka.
Sai ya zan an yi aikin nan dan Allah, na farko kenan. Ko aikin lahira na in ba a yi shi dan Allah ba, ba a ce mai aiki na ƙwarai, dan Allah bai ansa. Na farko kenan, ya zan an gina aikin domin Allah, ya zan an aza akan niyya mai kyawu, na farko kenan. Sannan wurin aikin nan ka a haɗa Allah da wani, ka a yi shirka, sannan a yi shi yadda annabi ya yi. Duk aikin da bai cika waɗanda sharuɗan ba, to ba a ce mai aiki na ƙwarai. An gane ko? Sharuɗ qabuli sa'i an yajtami'a fihi isabatu wa ikhlasu ma'a lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiq shar'i alladhi irtadahu. Wannan shine sharadin karɓa aiki. Duk aikin da bai da waɗanga sharuɗa to haba an mansura ne, ba aiki ba ne, ko ka gane babu shi. An gane ko? Ba aiki ba ne. Don haka kenan in za ka aiki na ƙwarai a waɗanga kwanakin, ka yi don Allah, ka yi yadda annabi ya yi, kar ka haɗa Allah da wani a cikin wannan aikin. Sadaka, azumi, ko ba haka ba? Nafila, karatun ƙur'ani, ko da sauransu, da ayyuka dai waɗanda ayyuka na nagari waɗanda za ka yi. Abu Uthman Annahdi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya ce mutanen ƙwarai kanu yu'azzimuna thalatha asharatin, ya ce magabata na ƙwarai suna girmama goma goma guda uku. Ya ce al-ashr al-awwal min Dhulhijja, suna girmama kwanaki guda 10 na watan Dhulhijja. Wal ashr al-akhira min Ramadana, suna girmama kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadana. Wal ashr al-awwal min al-Muharram, suna girmama kwanaki 10 na farkon watan mi? Na farkon watan al-Muharram. Wa kana Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair, mun san Sa'id ibn Jubair ko? Na'am. Idza dakhala ayyamul ashr, Sa'id ibn Jubair idan kwanakin ga guda 10 sun ka shigo, ijtihada ijtihadan shadidan, zai ƙara ƙoƙari ƙoƙari mai tsanani, zai duba ibadar da yake zai lunka ta, sadakar da yake zai lunka, duk wani aiki na gari sai ya lunka. An gane ko? To duk wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, to kai ya bari waɗanga kwanakin su wuce shi bai yi ayyuka na ƙwarai a cikinsu ba. An gane ko? Ibn Rajab al-Hanbali shi ma a cikin Lataiful Ma'arif ya kawo. Haka ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wasi'abu ashru Dhulhijja bil ibadati laylan wa naharan afdalu min jihadin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa yawaita ayyuka a cikin waɗanga kwanaki guda 10 na watan Dhulhijja, yini da dare, ya ce ya yi jihadi, ya yi jihadi. Wai wasu abin da ake ce mai jihadi kuwa? Sahabbai ba jihadin da suka yi, takobi za ka zare, kahiri ya zare takobi, kana ganin walƙiyar takobi, yana ganin walƙiyar takobinka, a haɗu, ka sara ya sara. Wannan ba shine jihadi. To amma sai an ka baka garaɓasa, an ka ce kawai yawan ambaton Allah, yawan tasbihi, yawan hailala, yawan karanta Qur'ani, komawa ga Allah a cikin waɗanga kwanakin guda 10 ya yi jihadi, ya yi wannan jihadi. An gane ko? Da haka kada mu yi wasa. Da haka na farko ana son cikin waɗanga kwanaki guda 10 a ƙara kula ma sallolin farillai. Sallolin farilla kada a yi wasa da su, a kiyaye su. An gane ko? Za Allah maɗaukin sarki yake cewa a hadisul qudusi ko, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ilayhi alaihi dai din ko, bawa na bai matso kusa da ni ba mafi girman bisa ga mafi girman abin da ni fallanta mai. In kana so Allah ya so ka yadda da kai, riƙe abubuwan da Allah ya wajabta ma, sannan sai ka haɗa da mi, sai ka haɗa da nafila. Sannan daga ciki ana son Azumi a waɗanga kwanaki ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba iko, ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba dama. Ana so a yawaita sujuda, a yawaita nafila, a yawaita ambaton Allah, a yawaita kabarbari. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Lata'iful Ma'arif ya ce waɗannan kwanakin guda 10 ana lullunka ayyukan lada a ciki. A wani ƙaulin ma aikin yini guda za a ba mutum lada shekara guda, lada shekara guda. To kaga kwana 10 in mun ka sa har ranar sallah ko kwana 10, kaga shekara 10 kenan. Aikin shekara 10 cikin kwana nawa? Cikin kwana 10. Kaga bai kamata mutum ya yi wasa ba. An gane ko? Na'am. Sannan uwa uba, daga cikin mafi mahimmancin abubuwan da ake so a yi waɗannan kwanaki shine ran 9 ga wata. Ran 9 ga wata ana so a yi azumin Arfa. Ran 9 ga wata, wanda insha Allah shi ma za mu yi karatu a kansa da yadda Allah. Sannan ga layya wadda ake so a yi ita ma, ko? To Allah shi hore muna abin yi. Don na san yanzu duk shi a cikin kawuna ko. To, sannan bayan wannan, waɗannan kwanaki guda 10 su ne Annabi Musa Allah ya cika mai da su. Allah maɗaukin sarki ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan. Mu yi alƙawari annabi da Annabi Musa cewa kwana 30 sai yana azumi. Zai ganawa da Allah, sai Allah ya ce ya azumi kwana 30. Annabi Musa da ya azumi sai ya ji baki ne na wari. Sai ya asawaki. Sai Allah ya ce wasa ka. Allah ya ce te mun ƙara ma kwana 10. To waɗanda kwana 10 suna kwanan da an ƙara mai kwanakin 10 ga watan Zulhijja. Waɗanda kwanakin. An gane ko? Allah ya ce wa azzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq. Yace li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ko ba haka ba? Yawa. To wannan kwanakin guda 10 ɗin da Allah ya ambata a suratul hajji su ne waɗanda kwanaki guda 10 na mi? Na watan Zulhijja. Haka ma a suratul hajji ɗin Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Sai ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Ina ne baitul atiq? Shi ne mi? Yawwa, Ka'aba kenan ko? Na'am. To wannan ambaton Allah da aka yi, da Allah ya ce wa yadhkuru smallahi ko? Na'am. Yana nuna summa da an hakawo, da Allah ya ce thumma liyaqdu tafathahum, yana nuna cewa yawmun nahari. To kuma kwanaki guda 9 a gabanin yawmun nahari ko? Ranar suka. Da haka su ne dai waɗanga mi? Waɗanga kwanakin. Haka ma Allah ya ce fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Sai Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. To wannan ma ayar ana magana waɗanga kwanakin ne guda 10. Ashe kaga ba wuri guda Allah ya magana su a cikin Qur'ani ba. Ko ba haka ba? Ba wuri guda, saboda a nuna muna ni. Saboda a nuna muna muhimmancin su. To akwai wani abu da naka son mu fahimta a nan. Da Allah na magana a suratul Baqara da ya kawo su yaƙin ayoyin yana magana kan waɗanga kwanakin guda 10. To sai ya bijiro da wannan addu'a. Allah ya ce fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya.
Cikin mutane akwai waɗanda kai ta cewa Allah ka ba mu duniya, Allah ka ba mu duniya, Allah ka ba mu duniya. Allah ya ce wa malahum fil akhirati min khalaq, lahira bai da rabo, kawai shi duniya ɗaya haka bida. Kawai kullum shi addu'a ta Allah ya sa shi kuɗi, kuma har cewa suka yi ko waɗanne iri na kaga ko waɗanda na za su kai wuta yana so, ko ba haka ba? Eh, yana so. To sai Allah ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan. Daga cikin mutane akwai waɗanda ka cewa Allah ka ba mu a duniya kyawawa, wa fil akhirati hasanatan, a lahira Allah ka ba mu kyawawa, wa qina azaban nan, Allah ka kare daga azabar wuta. Sai wasu malaman tafsiri suka ce to kawo ga addu'a a siyakin ayoyin yana nuna cewa daga cikin addu'ar da ake so a yawaita yi a cikin waɗanga kwanakin shine waga addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To sai Al-Hasan al-Basri ya ce ma'anar wannan addu'a kace rabbana atina fid dunya hasana, ya ce shine al-ilmu wal ibada. In kana wannan addu'a Allah ya baka abu mai kyau a nan duniya, shine kamar kana cewa Allah ka bani ilimi. To ta ɗauke. To mu ci gaba. Kamar kana cewa Allah maɗaukin sarki ka bani ilimi, Allah ka bani ilimi, kuma Allah ka azurta ni da ibada da kuma aiki da ilimin, ko ba haka ba? Sannan kuma da arzikin duniya ma, ko da arzikin duniya duka. Wa bil akhirati hasana, lahira kyawawa. Mina na an hasanan lahira shine shiga aljanna, a yi ma hisabi, hisabi mai sauƙi, abubuwa masu wahala ka tsallake. To Allah ya muna arzikin samun haka. Na'am. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi. To akwai daga Yazid bin Abi Ziyadin qala, ya ce ra'aytu Sa'id bin Jubair wa Mujahid. A Sa'id bin Abi Ziyad yake cewa na ga Sa'id bin Musay Jubair da Mujahid da Abdurrahman bin Abi Layla, waɗannan duk manyan malaman tafsiri ne. Wa ithnain min haula'i thalatha wa man ra'ayna min fuqaha an-nas yaquluna fi ayyam al-ashr. A ga abin da suke cewa a cikin waɗanga kwanakin guda 10, suna yawan karanta wannan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Suna yawan karanta wannan shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, godiya ga Allah take. Daga cikin abin da ke nuna mana falalar waɗannan kwanaki guda 10, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa ita ce mafificin kwanakin duniya, kwanakin duniya gaba ɗaya. Annabi ya ce waɗanga kwanakin su an mafificin kwanakin duniya duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr, mafificin kwanakin duniya gaba ɗaya. In an ka ce ka kawo kwanakin da duk duniya sun fi kowaɗanne irin kwanaki, to waɗanga kwanaki na guda 10 na watan Zulhijja, waɗanda za su fara gobe ko wanda gobe. Yani ashir Zulhijja, annabi yana nufin mi kwanaki guda 10 na watan mi wato kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. To waɗannan kwanakin malamai suka ce kamar yadda Ibn Hajar al-Hanbali ya kawo a cikin littafin Lataiful Ma'arif, ya kawo wasu abayat yake cewa layali al-ashri awqatul ijaba fabadir ragbatan talhaq thawaba ala la waqta lil ihmal fiha thawabul khair aqrabu lil isaba min al awqati layali al-ashri haqqan fashammir watliban fiha al-inaba. Yace waɗannan kwanakin guda 10 kwanaki ne na karɓa addu'a, ana karɓa addu'a a cikinsu.
Musamman ranar Arfa. Kun ga ranar Arfa, wallahi kan mu yi wasa da ita. Wane da gaske, Allah shi kai mu, Allah ya nuna muna. Da haka waɗanga kwanaki mu dage, mu jure, mu yawaita ayyuka na alkhairi, mu yawaita ayyuka na alkhairi. Muna fata, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya nuna muna waɗannan kwanakin sun fara, ka ba mu ikon aikata ayyuka alkhairi a cikinsu. Idan mun yi kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa muna. Allah ka nuna muna ranar sallah lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa muna, ya ansa muna. Da yake ba mu fara da wuri ba, a nan za mu tsaya. Abu da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki shi yafi muna. Sai a yi muna addu'a. Nana Abdulaziz, a yi muna addu'a.